Kun sa akwai mutumin da ikon Allah za ka same shi yana da ƙoƙarin kulawa da addini, amma idan wata jaraba ta samu sai ka rasa kanshi. Wannan kuma wallahi sai mun yi ƙoƙari mun yaƙi wannan abu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, rana Asabar 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani. Ku duba ku gani yau wai har mun kai 15 ga watan Ramadan. Shi yasa ku duba wato ku yi tadabburi cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ayyaman ma'dudat. Ku duba ku gani in kai dukka cikin kamar yau ne ake cewa za a ga wata, za a duba wata, amma gashi har an yi azumi ɗai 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 har guda 15.
Allah.
Kaga duk wanda bai ribaci wannan lokaci ba to ya tsaya wa kansa wato wa'azi. Ranakun suna ta tafiya, mu dage mu ƙara zage damtse, kamar goman ƙarshe yanzu ta kusa ta zo ne. Mun gane ko? Mu sauri mu ƙara dagewa da ayyukan ibada. Yau ga shi har muna 15 ga watan Ramadan. Allah ya ba mu ikon dagewa ya sa mu ribaci wannan lokaci.
Amin.
A kamar yadda muka saba a wannan wato babban masallaci na Juma'a na Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Muna kasancewa duk bayan sallar tarawih muna fara wannan karatu mai albarka. A jiya idan ba a manta ba ko kuma kafin nan, wannan kuma shine darasinmu na 14 a wannan shekara. Muna nan a cikin sura ta uku a jerin musahafi na Alƙur'ani mai girma, surata Ali Imran. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 100 wato da 38. Yau in Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 130 da jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 148. Yau za mu tashi farkon aya ta 149.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Allah rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan har kuka yi da'a ko kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirce wa Allah, ya ruddukum, za su maida ku baya, kenan ya ruddukum ala aqabikum, za su maida ku baya, wato ku bar addinin ku, fatanqalibu khasirin, sai ku koma wato kuna juyawa da baya, kuna zama ku koma hasararru, kun bar addinin kenan. Sai ku juya wato koma kuna kaskantattu, kun bar addinin. A nan wannan aya kafin a zo kanta, kun san dai abin da ya faru Wato dama ana nan ana bayani ne akan kissa ta yaƙin Uhud, ko ba haka ba?
Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala yana jan hankalin mu'mini kada su ruɗu da maganganun kafirai da za su dinga furta musu, domin kun san yaƙi ɗan zamba ne. Kana iya faɗin wata magana wacce za ta ɗauke hankalin abokin faɗanka ko wanda yake wato yaƙi tsakaninka. Akwai kalmomi da za ka iya faɗawa abokin faɗanka don ka ɗau hankalinsa, wanda yake akwai yaudara dama a cikin yaƙi. Kun gane ko?
Na'am.
Kamar da yake faruwa lokacin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da aka fito yaƙi tsakanin shi da wani babban kafiri. Kun gane ko? Ko da ya fito suka fito na fito da shi, sai Sayyidina Ali ya gan shi rushe shan ƙato, sai ya ce masa kai, ni ban fito ba dan in kara da wato mutum biyu ba. Kun gane ko?
Na'am.
Sai kawai wancan mutumin ya juya, wancan kafiri ya juya ya ce dan ya ce wa mutane su koma wanda suka biyo shi din. Sai Sayyidina Ali ya kama shi ya kada shi. Kun gane ko? Ya gama da shi, ya filla wuyansa.
Allah.
Kaga to yaƙi dama ana son ka zambaci maƙiyinka a irin a filin fama kenan. To wannan aya ta zo ta yi hani, ta ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u, domin a nan ba wai labari Allah yake so ya ba da ba, a'a, al-khabru ne bi ma'anar insha. Allah yana ce muku in tuti'u, a'a, ai la tuti'u. Kun gane ko? Kada ku yi, domin yi musu biyayya ɗin ko bin su zai janyo ne ku bar addinin ku, wato ku koma kuna hasararru. A irin waɗannan ayoyin sun maimaitu a baya ko? Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina kafaru yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Sannan akwai duka ire-iren wannan naziru hadhihi al-aya suna da yawa. Allah yana nuna mana kafirai kakku musu biyayya. Kun gane ko? Kakku bi su, kakku musu da'a, domin da yawa abin da za su saita ku akan shi abu ne wanda yake mara kyau. Amma da kafiri zai gaya maka wata kalma wacce take ta gaskiya ce, to za ka iya ɗaukan magana ka aiki da ita. Misali, kana ma'aikata tare da kafirai, sai lokacin sallah yayi, sai wani kafiri ya zo ya ce maka wane lokacin sallah ya yi, to a nan za ka ce bari ka yi amfani da wannan ayar, ba za ka tashi kai sallah ba? A'a, a nan za ka tashi kai sallah, domin a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya ana karɓa. Waye shugaban kafirai gabaki ɗaya na duniya? Shedan ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata shedan akan wata mas'ala.
Na'am.
Lokacin da aka ba Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, jiran Baitul Mal, shedan ya dinga zuwa yana sata. Kun gane ko?
Na'am.
Duk zuwan da zai, idan Abu Hurairah ya kama shi sai ya ce to wallahi ba za mu rabu lafiya ba, sai mun tafi da kai, sai na kai ka kara gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yayi so ɗaya, yayi so biyu, a karo na uku dai ya ce ba wata maraicewa da za ka yi ka bani haƙuri, yau dai sai mun je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba makawa. Shaitan ya san in an je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yawo, ya tafi. Sai ya ce to bari ka ji in gaya maka wani abu, zan gaya maka abin da in ka aikata shi ba za ka ƙara gani na ba. Ya ce menene? Ya ce ayatul kursi, ka karanta ta, maganin shaitan. Ya ce ya koya masa ayatul kursi, ya ce ga shi in dai kana karanta ta to ba zan zo nan ba, ba za ka ƙara gani na ba. Da Abu Huraira ya tashi ya je gaban manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya bashi labarin wato abin da ya faru tsakaninsa da shaitan. Ya ce to ai gashi gashi, ya ce ai shaitan ne, sadaqaka, ya ba gaskiya, abin da ya gama gaskiya ne, amma wa huwa kadhub, shi mai yawan ƙarya ne. Kaga musulunci mai adalci ne. Kasancewar shaidan shaidan ne, shi yafi kowa zunubi a duniya. Kun gane ko? Shi ne sharru khalqillah na ƙarshe lamba ɗaya, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake khairu khalqillah. Kun gane ko? Babu wata halitta da Allah ya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da falala da daraja. To haka shaidan babu wata tambaɗaɗɗiyar halitta wato ta baya ta ƙarshe wacce Allah ya ɗebe wa albarka kamar shaidan. Don duk saɓan da za a yi wa Allah subhanahu wataala da sa hannun shi a ciki. Kun gane ko? To amma ka duba a musulunci, saboda adalci na musulunci sai aka yi masa adalci. Duba Yahudawa a cikin Alƙur'ani yadda Allah ya ba mu labarin ta'addancinsu da ƙin Allahnsu, amma Allah baya game su ga baki ɗaya. Sai ya ce wa min ahlil kitab ummatun qa'imatun ko laisu sawa'a. Gashi nan duka Allah yana gaya mana wa menene man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka. Duk wannan adalci ne na Alqur'ani, bai game su ga baki ɗaya musu kuɗin goro.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
To haka ake so ga musulmi, adalci akan maƙiyinka, ko da ka san maƙiyinka ne. Haka Allah ya umarce mu, walau ala anfusikum aw liwalidaini aw aqrabin. Kun gane ko? Ku tsaye da adalci ko da mahaifinka ne ko kanka, ka faɗi gaskiya a karan kanka. Wannan shine ka zamto mumini na gaske. To a nan da Allah ya ce kada a yi musu da'a, kenan a cikin abin da yake kafirci ne ko sabon Allah ne. Kun gane ko? In tuti'ul ladina kafaru, kenan cikin abin da kafircin ne ko sabon Allah ne, ko Allah bai yarda da shi ba. Amma idan da kafiri zai gaya maka abin da ka san cewa gaskiya ne, to in ka yarda da abin, ai ba shi ka gaskata ba, gaskiyar ce ka gaskata. In gane ko?
Na'am.
Idan ka yarda da maganar da ko Alƙur'ani haka usulubinsa. Lokacin kissar Annabi Sulaiman alaihi salam da Imratu Saba wacce ake ce ma Bilqis. In gani? Da ta faɗi cewa Allah ya hakaito maganarta, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, ko ba haka ba? Ƙarshe ne Allah ya ce kazalika yaf'alun. Allah sai gaskata ta lokacin bata musulunta ba, ai bata yi imani ba, amma ta faɗi magana sai Allah ya ce haka ne, haka suke aikata. Ka gani? To wannan shine wato musulunci, kuma haka ake so musulmi na kirki. Idan wani ya zo da abu wanda yake mai kyau, ko da ba dan cikin ku ba ne ba, to ba za, saboda ba dan cikin ku ba ne ba za ka ce ba gaskiya ba ne ba. Nan da Allah ya ce kada a yi wa kafirai wato biyayya, a wani wajen ya ce Ahlul kitabi walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaga a can ya ware su, ka gane ko? Yace ahlul kitab yahudu da nasara, nan kuma jumlar kafiran gabaki ɗaya duk sun shiga ciki. Kenan a cikin abin da yake ba saban, abin da yake saban Allah ne, to ba za a yi musu biyayya ba, ba za a bi su ba. Amma a cikin abin da yake wato saban, abin da yake daidai ne suka faɗe shi, ya dace da daidai, to za a bi su. Kun gane ko? Amma duk abin da yake ba Allah bai yarda da shi ba, to in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ba'da imanikum, ko kuma a nan yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Wato idan kun musu biyayya to za su dawo da ku su sa ku yi ridda. Kun gane ko? Ku dawo wato kuna hasararru, sai ku juya baya ku koma kuna hasararru, kun yi hasara. Sai me babban hasara? Babu babban hasara kamar imani. Duk wanda yana da imani ya zo ya rasa shi, to babu wanda ya kai wannan hasara. Kun gane ko? Saboda duk rayuwar nan da kake gani ta duniya, duk abin da za a samu idan ba imani fa aikin banza ne. Kun gane ko? Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa kada a yi in tuti'ul ladina kafaru, idan har kun yi wa wato kafirai wato biyayya, kun musu, kun bi su akan abin da yake na kafirci ne, to za ku juya baya. Shine malam a nan mai jalala ya ce fi ma ya'muruna kum bihi, cikin abin da za su umarce ku ku aikata, kenan wanda yake ba daidai ba, ya ruddukum ilal kufri, za su mai da ku zuwa ga kafirci, ku yi ridda kenan.
Na'am.
Ala aqabikum, wato ku dawo a bisa digadiganku. Kun gane ko? Fatan qalibu khasirin, sai ku wato ku juya kuna hasararru, ku koma baya, su mai da ku baya. Wannan ana wato kira ne ga muminai a lokacin ana wajen yaƙin Uhudu, ana ƙara motsar da su addinin su, su tabbata akan addinin su, kada su ja da baya, kada su ga wani abu na kafiri ya burge su. Hatta ana gurin yaƙin, kaga ana ƙara tabbatar musu da su ƙara riƙe imanin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ce
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Na'am, sai Allah subhanahu wata'ala ce bal, bari dai, Allahu maulakum, Allah shine majibincin lamarin ku, ba kafirai ba.
Kada ku riki kafirai ku ɗauka za su in kun riƙe su za ku samu gata ko jin daɗi ko yarda. Yardar su ba komai bace ba, ku ƙyale su, kar ku musu biyayya, kar ku bi su, ku bari ku ji wanda ya kamata ku riƙa ku yi wa biyayya, cikakkiyar biyayya, shine Allah. Bal ku bari dai Allahu maulakum, Allah shine majibincin lamarinku, shine wanda zai taimake ku, ai nasirukum, shine wanda zai ba ku agaji da taimako. Wa huwa khairun nasirin, shine wato mafi alkhairin, wato mafificin masu taimako. Duk wani taimako babu wanda zai baka taimako kamar na Allah subhanahu wa ta'ala, domin taimakon Allah shine wanda babu gori a cikinsa. Kun gane ko? Babu wato tawaya kuma a cikinsa. Shi yasa wato hadisi ya tabbata daga Bara bin Azib lokacin da wato wannan gaba ta aya ta sauka, duka a cikin yaƙin Uhud ne. Kissa ce mai tsayi amma zan taƙaice mana ita. Yake cewa, yake kawo mana labarin hikaya yadda ta kasance, yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsara yaƙin Uhud ya kasance. A farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi mutane kamar guda 50 a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, sai ya ce su hau saman dutse. Kun gane ko? Kada su sauko, duk yadda ta kasance a wajen yaƙin nan, kada su sauko ƙasa, kada su ga ko da an kashe kafirai an ci nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada su sauko daga kan wannan dutsen. Ana nan, ana nan, ana ta gwabza yaƙi, ana ta bugawa, wato sai wato mu'minai suka ga ana kashe kafirai, ana ta kashe kafirai, ga kuma ganima tana ta sauka, abubuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin, ya ce duk inda ɗaya daga cikin al'umma ta ya samu kansa lokacin sallah ya zai iya yin sallah. In gane ko? Duk inda ka samu kanka, ko a taro ne ya haɗa kafirai da musulmai, to a gurin ko da kafiran ne suka keɓanta da gurin, kana iya kai sallah. In gane ko? Saboda wannan an ba wa manzan Allah wannan sauƙi. Sakamakon wasu annabawan da suka zo, in aka ce guri guda ne nan ne gurin sallah, to babu inda za ka je kai sallah sai ka je can gurin. Idan aka ce nan wadata ne za a je a yi sallah, to in kana doso sallah ta kama ka fa sai ka zo wadata. Kaga wannan sauƙi ne a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waju'ilat liyal ghanaim, an sanya mun cin ganima. In gane ko? Idan sauran annaba da suka gabata da manzanni in suka je yaƙi aka yi yaƙi, to in aka tara ganima gaba ɗaya, alamun Allah ya karɓi wannan ibada, ba a saba ma Allah ba, to shine wuta ta zo ta cinye wannan abubuwan da aka tara na kafirai. In gane ko? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai aka sa idan aka yi yaƙin aka gama, za a zo a raba wa mayaƙa da wato wannan dukiya da aka samu ta ganima. Kun gane ko? Kaga wannan duka yana daga cikin abubuwa da aka keɓanci manzo sallallahu alaihi wasallama da shi. Yace wa utitu shafa'a, kuma an bani wato ceto na musamman, shafa'atul uzma ke, wadda babu wanda aka bawa cikin annabawa sai shi. Shafa'atul uzma ita ce ceton da za a fara zuwa gaban Allah a nema a ranar alkiyama. Duk sauran annabawa za a tafi gurin su, ko kowanne ya ba da uzuri. A je gurin Annabi Nuhu a ce kai ne farkon manzo a ban ƙasa da Allah ya aiko, saboda wannan girma naka da daraja taka, ka je gaban Allah subhanahu wataala. Sai ya ce a ina, ai ina yi laifi, ni da na yi fusata ne wa al'ummar ta ne musu addu'a, nace rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace to kaga ya ba da uzuri, a je gurin Annabi Musa ya ba da uzuri, a je gurin Annabi Isa, na Ibrahim, duk annabawan Allah nan sai an kewaya su. Sannan sai a dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha, ni ne da ita. Kun gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka yi kiran sallah, mai kiran sallah ya kiran sallah ya kare, ku yi ƙoƙari ku neman mun shafa'a. Shine ta yadda zaka karanta bayan ka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama, salatul ibrahimiyyi, Kayi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammad bil wasilati wal fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To wannan ita ce shafa'ar da ake neman wa manzo sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka shiga cikin waɗanda za annabi zai cuta, sai ka dinga yawaita annabi salati da kuma wannan addu'a ta bayan kiran sallah. To bayan an je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha. Kun gane ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya faɗi gurin Allah subhanahu wataala, ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ya ce tashi, yau ba lokacin sujjada ba ne ba. Yake cewa ka roƙa a baka. Haka Allah zai ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a bawo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ceto, a sassauta a fara yin ceto, a yi wa bayi ceto. Kun gane ko? A fara yin hisabi. Shine ceton na farko, a yi a ba da dama a yi hisabi. To a nan idan Allah, shi yasa Allah yake ba mu labari cikin suratul duha ko? Yace wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula. Sai Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu wato Ubangijinka zai baka har sai ka yarda. Wato ceto ne ake magana.
Na'am.
Kun gane ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan alfarma ta ceto na musamman Allah ya bashi a ceci bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana an-nabiyyu ba'athu ila qaumihi khassa.
Na'am.
Kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutane keɓantattu. Ana iya a turo wani annabi a lokaci, a turo annabawa ma da yawa a lokaci guda. Misali, wani a turo shi nan Yamai, wani a turo shi Maradi, wani a tura shi Tilaberi, wani a tura shi Doso. Kun gane ko? Duk a lokaci guda. Amma annabi sallallahu, kaga kowace al'umma daban-daban kenan ko? Sai amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yadda abin yake a gurinsa, ya ce wa bu'istu ko kuma wa bu'istu ila an-nasi amma, sai aka turo ni zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Ba ma mutane gabaki ɗaya ba, a wata ruwaya zaka gane cewa ila thaqalaini amma dukkan mutane har da aljanu annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa gare su. In ka karanta ayoyin alqur'ani za su ƙara buɗa maka wannan hadisi. Wa israfna ilayka nafarun min aljinn ko yastami'una alqur'ana falamma, ka koma kuma cikin suratul jinn ka ji. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Na'am.
Kenan ka gani hadda aljanu annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma mutane ba gabaki ɗaya, hadda aljanu su. Duka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kaga duka wannan yana daga cikin khususiyya ta manzo sallallahu alaihi wasallam guda biyar. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. A wata ruwaya wacce wato Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Sa'id bin Mansur yake cewa a hadisin Anas, mun gane ko, a hadisin Yunus afwan, hadisin Abi Huraira, ƙarshe dai daga Abi Huraira sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala nusirtu birru'bi ala al'adu, shine mahallin shahidin mu na karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nusirtu birru'bi ala al'aduwi, an taimake ni da sanya tsoro akan maƙiyi. Kun gane ko? To shi yasa Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Allah ya ce zan sanya wato tsoro, da sannu zan sanya tsoro, kun gane ko, ga maƙiyi kenan. Wato da sannu zan jefa tsoro wato cikin zukatan wato kafirai, shine sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Allah ya ce da sannu za mu jefa wato tsoro a zukatan kafirai. Da yasa? Bima ashraku billahi, saboda shirkar da suke yi ga Allah subhanahu wataala. Kaga sanadiyar shirka ce.
Shi yasa muka gabatar da cewa ba kafirai ba, ko da wanda yana cewa shi musulmi ne amma a haƙiƙa kafiri ne, shine mai zuwa wajen boka yana yadda da abin da yake gaya masa. Kun gane ko? Duk wanda ya je wajen boka faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga sannan Allah ya ce sanulqi. To Allah a nan nunin ɗin nan daga gani litta'zimi, za mu jefa. Ba Allah yana da yawa ba ne, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da Allah ya ce sanulqi, bai ce sa'alqi ba ko? To sa'ulqi, sai ya ce sanulqi. Nunin din tana nuna ba wai Allah yana da yawa ba ne ba, a'a, Allah ɗaya ne, annunu litta'zim. Kun gane ko? Allah ce to za mu jefa a cikin zukatan kafirai tsoro, saboda sun kasance sun riƙa ga Allah wato ababen tarayya, su ne wato shirka kenan, sun riƙi shirka ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce malam yunazzil bihi sultana, ko?
Na'am.
Abinda suka riƙa suke bautata ma Allah na shirka, suke yin shirka da shi, wato Allah bai saukar da shi daga sama ba. Akwai inda Allah ya ce a yi shirka gare shi? Bal ma sai dai Allah ya hana shirka. Wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah ya faɗo ni'imomi da yawa ɗan adam. Allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Na'am.
Shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, shimfiɗawa, yake sauko muku da ruwa daga sama, yake fitan muku da tsirrai. Duk wannan ni'ima da ya muku, sai ya ce to kada ku sanya masa kishiya, kuna sane. Kun gane ko? To shine nan ma Allah ya ce malam yunazzil bihi sultana, wanda babu wata hujja da Allah ya sauka akan ayi shirka da shi, sai dai hujjar cewa kada ayi shirkar da shi, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga wannan, amma suka riƙi abokan tarayya suke wa Allah shirka da shi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin hadisi yake cewa man mata wa huwa yad'u ma Allah niddan dakala an-nar. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani a wajen bauta, to zai shiga wuta. Wutar ta tabbata gare shi, Allah ya tsare mu. Don kusan illar shirka, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wannan fa ba annabi ba zai shirka ba, ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. A an faɗi cewa manzon Allah, amma ummatuhu, kun gane ko? Annabi ba zai shirka ba. Allah ya tsare shi, ma'asumi ne. Kun gane ko?
Na'am.
To Allah ya mana tsari. Amma ka kaddara to da an ce ma annabi haka, to ina kai karan kaɗa miya ko mu da ba komai ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu daga shirka. Yasa Allah ya ce to sakamakon masu shirka wa ma'awahumun nar.
Ne asalin shi akan yadda za a siyasa tafiyar da mutane.
Kun gane ko? Sakamakon su ita ce wuta, Allah ya tsare mu.
Ana koya maka ga yadda halin mutane yake, ga yadda halin mutane yake, ga yadda zaka gane mugu, ga yadda zaka binciken mugu, ga yadda zaka kama mugu.
Allah ya ce wa bi'sa maswad zalimin, tir da makoma idan ta kasance wato wuta makoma azzalumai ke.
Policy kenan.
Az-zulmu a nan bi ma'ana al-kufru yana wa bisa maswad zalimin, ai tir da makoma ta kafirai idan ta kasance ita ce wuta.
Ita ko in mun ka ɗauki kalima ta guard, ta samo asali daga verb garde, shine tsare abu. Garde nationale, duk da yake da English ba sa amfani da national, sai su ce Republican Guard.
Shi yasa nan mai Jalalain ya ce al-kafirina hiya, kenan hiyan nar.
Kalima ta republic kalima ce wadda haɗo ta an kai asali, ba kalima guda ba ce.
Tunda tur da makoma idan ta kasance ita ce wuta, makomar kafirai.
Kalima ta public, Malam Abdullahi, in aka ce
Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون
douche public, na kowa da kowa, ko ba haka ba? To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa. Monarchy ce ake amfani da ita, sarki ne yake mulki. Aka zo aka ga zaluncin su yayi yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci, tunda su ne malaman su, sun haɗa kai sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane. An ka gane harkar nan zalunci ya yawa, sai an kai Revolution Française. Da an kai Revolution Française wadda ta barke
na'am.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم فصرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
1889 ta ƙare 1899, an ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an kai republic. Public
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da dawo da mu, yana ƙara ba mu labarin abubuwan da suka faru a cikin Badar, a cikin Uhud. Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu. Hakika Allah ya gaskata muku wato alkawarinsa. Mun gane ko? Suka ce idan laqad ta haɗu da lamun, to lamun ɗin nan tana fa'idantar da rantsuwa ne. Kenan wallahi haƙiƙa Allah ya wato gaskata muku ko kuma ya gaskata muku alƙawarinsu ta yadda ya ba ku nasara. Mun gane ko? Ya gaskata muku alƙawarinsa ke. Izu tahussunahum, a lokacin da kuke kashe kafirai. Mun gane ko? Aga ai lokacin da suka dawo suka tuba, musamman lokacin da a Badar abin da ya faru, ai ba su saba ma Allah. Dama Allah ya riga ya ba da ƙa'ida guda biyu. Idan sun ji tsoron Allah, ko ba haka ba, suka kuma ba su saba ba, ba su saba wa Allah ba, Allah zai ba su nasara. Har muka kawo cewa Allah ya taimake su da sojoji mala'iku wanda ba a gani, daga 3,000 har zuwa 5,000 suka yi yaƙi tare da muminai, aka kakkashe kafirai. To haka nan ma Allah ya ce to haƙiƙa ya gaskata musu, ya gaskata muku alƙawarin da ya muku ta hanyar ba ku nasara lokacin da kuka kakkashe su. Kun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da kuka kakkashe su bi iznihi, kenan da izinin Allah. Kenan duk kisan da za ku yi makafirai kada ku zata da ƙarfin ku ne. Kun gane ko? In Allah bai ba da damar ba, duk saran da za ku yi musu, duk bugun da za ku musu, ba za su mutu. A kun yi amfani da makami, Allah ya taimake ku, Allah ya kauda su, wato ya ba ku nasara kuka kashe su. Shi yasa Allah a wata aya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kun gane ko? Lokacin da manzon da sahabbai suka jefa dutse domin su kashe, su jefi kafirai, ba wai jifan ba ne yasa suka ci nasara ko suka kashe kafirai. A'a, lokacin da za su jefa din, Allah ya ba su ikon su jefa, kuma idan jifan ya je ga maki, Allah ke sa ya maƙin ya mutu ya bar duniya. Kun gane ko? To da bi iznihi, kenan da izinin Allah, ai bi iradatihi, da irada ta Allah subhanahu wataala. Allah ya ce hatta idza fashiltum ko, har sai da kuka yi wato kuka ji tsoro, kuka ragwamce anil qitali kenan. Kun gane ko? Hatta idza fashiltum ay jabantum anil qitali, wato har sai da kuka ragwamce a wajen yaki. Ragwamci shine wasu suna ɗaukan alfashi shine kawai abu bai yi ba gaba ɗaya. A ragwanci shi ma ana kiransa alfashin. Kun gane ko? Lokacin da suka tsorata, tunda sun ga yawan kafirai, ba su dogara da Allah hakikanin dogara da Allah ba, sai su wannan abun ya sabbaba musu ragwanci. Kun gane ko? To a lokacin Allah ya janye musu wannan taimakon, sai ya bar su da kansu tunda sun saba ma Allah. Kun gane ko? Amma Allah ya cika musu alƙawarin da ya musu. Ana yaƙi, wato suna ta cin nasara har sai da ya kai hatta lil ghaya, hatta idza fashiltum, har sai da kuka kai kun zama ragwaye wato a lokacin yaƙi. To a nan ne kenan Allah subhanahu wata'ala ya janye musu wato tallafinsa. Wa tanaza'tum, kuka yi jayayya, kuka yi saɓani, kuka saba ma juna. Abdullahi bin Jubair ko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta shi wato ya jagorance su, suka saba masa, yana ce musu su bari ka a saba manzo, su kuma suna cewa ai ga ganima ga ganima. Kun gane ko? Kaga duka an shine iktalaftum kenan, wa tanaza'tum fil amri, ai fi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya an amran nabi sallallahu alaihi wasallama bi maqami saqafil jabal, ko ba haka ba? Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su su tsaya a saman dutse. Kun gane ko?
Domin su dinga jefa kibiyarsu daga can. Qala ba'duhum nazhab, wasu daga cikin su sai suka ce a'a, mu dai mu sauka tunda dai yanzu gashi ne an samu nasara, faqad nasara ashabuna, ai ɗan uwanmu sun ci nasara, tunda an samu nasara kafirai sun ji jiki, kawai mu sauko. Kun gane ko? Suka saba wa maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'du, wasu daga cikin su suka ce la nukhalifa amrun nabi sallallahu alaihi wasallam, mu dai ba za mu saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. A kowane lokaci sai ka samu mutanen da duk tsanani duk rintsi suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ake so. Duk yadda ka kasance kada ka yi ƙoƙari ka saba ma shari'a saboda tsanani. Mun sa akwai mutumin da iko Allah za ka same shi yana da ƙoƙarin kulawa da addini, amma idan wata jaraba ta samu sai ka rasa kanshi. Wannan kuma wallahi sai mun yi ƙoƙari mun yaƙi wannan abu. Akwai wani malami da ya ba da tarihi labarin wani abokinsu a jami'a, sun yi karatu, mutum ne mai riko da addini, mai aƙida, mai riko da wato sunna, amma sai Allah ya jarrabe shi da wata jarrabawa ta rashin lafiya. Aka yi magani, aka yi magani, ba a ci nasara ba. Kun gane ko? Duk jarabawa ce. Sai da ta kai mutumin nan ya ji ‘yan uwansa sun rinjaye shi da cewa ya zo a je a girka shi a gurin boka. Ya yi shawara da suka ce, in wane kakka yi, ka bari, ka bari, ko da Allah ya ɗauki rayuwarka a ka samu wato kafara ta wannan rashin lafiya da kai. Suka yi wa'ancan ‘yan uwan nasa suka rinjaye shi da cewa a je dai a yi, ai dare ɗaya ne an gama. Wallahi ba Allah ya ce mutum ne mai riko da addini, sai da ‘yan uwansa suka rinjaye shi suka kai shi wajen boka, aka yi girka, aka yanka rago, aka yanka ma shaiɗanu aljanu rago, aka kafirce ma Allah, aka rufe shi da baƙi janzani ne ko menene, aka rufe shi, aka girkake shi. Wallahi ko da aka buɗe shi zuwa safiya da niyyar wai ya warke, sai aka same shi gawa. To irin wannan shine ake jin matso. Kaga wannan me zai nuna maka? Hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'an. Wallahi mutum yayi ƙoƙari, imanin nan tsada gare shi. Kada ka sake ka yi wasa da shi ko na saƙon ɗaya ka ce wai bari ka shiga kafirci ka dawo. Wa ya gaya maka? Numfashin ba a hannunka yake ba. Kana shiga sai a riƙe. Kenan shekara 20, shekara 30, 40, 50, 60 kana ta imani, kawai lokaci sakan guda ka rasa imaninka. Allah kai mana tsari. To shi yasa ku duba sahabbai, a cikinsu an samu saboda sun ga kawai sun shagaltu, duniya ta ɗauke su, kawai sai suka ce a'a, kawai tunda an ci nasara, bayan annabi ya yi musu gargaɗi ya ce kada su saba, kada su koda sun ga an ci nasara. Shi yasa to wasu suka ce nahnu la nukhalifu amran nabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba za mu saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko wa'ancan wa asaitum, sai suka saba. Kun gane ko? Allah ya ce wa asaitum ay amruhu amrahu, suka saba wato umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fataraktum almarkaz, kuka bar gurin nan da aka sanya ku ku tsaya a kai dutsen nan, li talabil ghanima, dan ku je ku nemi ganima, ku kwaso ganima, kuka bar gurin, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya zarge su ya ce min ba'di ma arakum, ko?
Na'am.
Bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so. Me irin abin da suke so? Shine ganima. Ba'da ma arakum, bayan ma tuhibbun, saboda bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so ku gani. Me irin abin da suke so su gani? Shine duniya. Kawai sai suka saba, shine wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, sai kuka saba bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so ku gani. Sun ga ganima kaca kaca, kawai sai suka ruɗu. Allah ya mana tsari da duniyar nan.
Amin.
Ka san wani wato in ya ga wasu kuɗaɗen da bai taɓa gani ba gigi cewa yake, ko ba haka ba Malam Abdullahi? To Allah ya mana tsari da wannan zuciya, zuciyarka ta tsamfara da wato duniya har ya zamto Hankalinka yana neman ya ɓace daga jikinka. Allah ya mana tsari. To amma duk da wannan fa sahabbai sahabbai ne.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda yake son duniya kawai yake so. Kun gane ko? Ba abin da ya dame shi wato sai dai a samu duniya. To amma daga wannan idan ana magana akan muminai ne, to daman kullu ibn adam khata. In kuma munafikai ne, to wannan daman ba a magana su. Kun gane ko? Allah ya ce wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda yake son shi lahira ita ta dame shi, lahira kawai ce a gabansa. Kun gane ko? Allah ya ce to thumma sarafakum anhum, sai Allah subhanahu wa ta'ala wato ya juyar da ku, wato ya maida ku kan taitayin ku, kuka kau. Allah ya kai bayan kun sauko neman ganimas, sai Allah ya dawo da su kan maƙin naku, ya karkatar da ku a kansu. Kun gane ko? Ku suka dawo kanku domin su lallasa ku. Kun gane ko? Allah ya ce anhum ay al-kuffar. Me yasa Allah ya haka? Liyabtaliyakum, domin ya jarrabe ku. Lokacin da kuka sauko kuka buga nima, sai Allah ya karkato da su a kanku, suka zo suka dinga kashe ku saboda me? Saɓawa manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to duk da haka ba, wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku. To wannan ta ishe mu mu ce sahabbai radiyallahu anhu. Allah ya ce wala qad afa ankum, wala qad afa ankum, haƙiƙa Allah tabbas wallahi Allah ya yafe muku. To sai kaiwa da zaka zo ka ce bai yafe musu baka yafe ba. Ina Allah da ya halicce su shine ya ce wala qad afa ankum, haƙiƙa Allah ya gafarta muku, ya yafe muku. Ma kamar yadda mala ce ma irtakabtumuhu, abin da kuka aikata na laifi Allah ya ce ya yafe. Gane ko?
Na'am.
Domin me yasa? Wallahu zu fadlin 'ala almu'minin, Allah ma abocin falala ce mai girma akan mu'mini. Kaga Allah ya ƙara musu wata shaida cewa har yanzu fa masu imani ne.
Ƙwarai.
Kun gane ko? Kenan wannan ke nuna sahabbai, Qur'ani ne yake tsarkake sahabbai, ba ma kai ka zo ka ce ko hadisin bai inganta ba. A aya ce take cewa laqad radiyallahu anhu, ko laqad radiyallahu anil mu'minina. Kaga kai tsaye kuma wannan gashi ayar da a haɗe take. A nan aka ce sun bi duniya sun saba manzo, kuma a cikin ayar ne aka ce wala kada afa anku. Ba a fita daga ayar ba, ballantana ka ce ba da su ake ba.
Gaskiya ne.
A cikin ayar ake, ballantana ka ce a waccan ayar ba akan wayannan take. A cikin ayar ne Allah ya ce sun saba wa manzo, kuma an karkatar da kafirai akan su, sun lallasa su ko wala qad Allah subhanahu wataala ya ce
ثم صرف.
summa sarafa ankum, sannan aka juyar da su akan ku, suka aka juyo da su akan ku, suka kakkashe ku. Kun gane ko? Me yasa aka yi muku haka? Liyabtaliyakum. Dan kuma in Allah yana son ka sai ya jarrabe ka. Kun gane ko? Dan ya wato ya goge maka zunubanka. A take a nan kuma Allah ya ce wala qad afa ankum, Allah ya karɓi tubanku, ya yafe muku. Kun ga ba ma ta aka Allah ya gafarta mu, ai an yi an gama, daman sai ka nemi gafara ko Allah ya gafarta ya yafe. To ca ya Allah ya yafe na ƙarshen aka kawo wala qad afa ankum, Allah ya muku afwa ya yafe muku.
Na'am.
Kun gane ko? Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah ma abocin falala ne mai girma dangane da mu'minai. Bil afwi, ta hanyar ya musu afwa, ya karɓi tubansu, ya yi musu rahama. Wa'annan su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Yayin uwa, dole mu gane cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da kima, suna da daraja, suna da falala. Shi yasa a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina.
Na'am.
Fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da wato kimanin dutsen Uhudu na zinare, ba zai kai ɗayansu ba wanda ya ciyar da tiya guda na hatsi ko na gero ko na masara. Kun gane ko?
Na'am.
Manzala ce kai wala nasifa, ko da rabin sa, ka ɗauki rabin tiya ka ba da nan hatsi, to wato kai Sahabi ya ɗauki rabin tiya na hatsi ya bayar sadaka, kai da za ka samu dukiyar da ta kai wato girman dutsen Uhudu na zinare, kaga dai ba kuɗin ma ba za ka kasan adadin su ba ko? Ka bayar saboda Allah. To ladan sahabban da ya ba da rabin tiya na hatsi ya fika, saboda ikhlasinsa da yadda shi da Allah da falalarsa. To kaga me yake ka zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga wanda duk yake zagin sahabbai kenan wato yana so ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba ma alqur'ani. Alqur'ani ya ce dukkan su ya yarda da su, in dai mai sunan sahabbai sahabi ne, kun gane ko? Allah ya yarda da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Kenan kada a dinga kawo muku kissan munafukai sai a ce kuma wasu ma sahabbai ne. Ka san wanda yake so ya zagi sahabi sai ya kawo maka wato kissar munafiki cikin munafukai sai ya ce duka sahabbai ne. Shi ko ta'arifin sahabi akwai shi a addini. Sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da imani kuma ya mutu da imaninsa. Amma munafikai tun kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Allah ya nuna su kafirai ne. Kun gane ko? Allah ya nuna qarara idza ja'aka almunafiqina qalu idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kaga qarara Qur'ani ya nuna cewa munafikai ba mu'minai ba ne. Suratul Tauba ta nuna duka munafikai irin su Abdullahi bin Ubay da irin cutarwa da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka Qur'ani ya bayyana su, ya fitar da su. Kaga ba za ka zo ka haɗa su da waɗanda su kuma sun rayu da manzon Allah da zuciya guda ba, sun yi imani da shi, kurakurai da ake samu kuma wannan dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce duk ɗan adam mai kuskure. Kun gane ko? Su ɗan adam ne, ba mu sahabbai a gurin Ahlus sunna sahabbai ba ma'asumai ba ne, adalai ne. Kun gane ko? Suna kuskure, amma kuma kuskuren su ba zai sa a zagaye su ba ko a ci mutuncin su. Bal ma abin da addinin mu ya koyar da mu addu'a gare su. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine aqida ta ƙwarai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon wato koyi da waɗannan gwarazan fama sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماء.